Albishirinku matasa 'yan Najeriya, wannan wata sabuwar dama ce ga Hausawa masu aiki da ma marasa aiki, maza da kuma mata, ɗalibai da ma wanda ba ɗalibai ba. Wannan wata sabuwar manhaja ce mai suna Blesson, wacce ta ƙware wajen koyar da hanyoyin samun kuɗi a online ba tare da ka sanya ko sisi a ciki ba, sannan kuma tana koyar da hanyoyin samun kuɗi ne ta harshen Hausa sannan kuma ta online. Haka zalika, wannan manhaja mai suna Blesson ba iya nan kaɗai ta tsaya ba, tana koyar da karatun Alƙur'ani mai girma tare da koyar da yadda ku haɗa application, website domin ku fara samun kuɗi da su. Kazalika wannan application mai suna Blesson yana koyar da business, wato kasuwanci, ta yadda za ka samu ƙwarewa da kuma hanyoyin da za ka bi domin ka inganta kasuwancinka. Sannan kuma wannan application na Blesson ya ƙware wajen koyar da ilimi na kwamfuta, domin kuwa sun shirya tsaf domin bayar da ilimi na kwamfuta, kamar abin da ya danganci ɓangaren yare na kwamfuta, wato program language. A ciki suna koyar da HTML, Java da kuma CSS. Application na Blesson karatu ne wanda za ku koye shi cikin harshen Hausa ga waɗanda suka yi makaranta da ma waɗanda ba su yi makaranta ba. Domin samun wannan application, kai tsaye akwai link ɗinsa a description na wannan bidiyo, za ku iya shiga sai ku danna, zai kai ku Play Store, ko kuma kai tsaye ku shigo ku rubuta Blesson, za ku gan shi kamar yadda kuke gani kamar haka. Bayan kun rubuta, sai ku yi downloading ɗinsa, daga nan ku installing. Bayan kun gama, sai ku buɗe shi kamar haka. Bacin kun buɗe, daga nan za ku ɗan jira kaɗan. Daga nan in ya ɗan buɗe, zai kawo muku inda za ku shigar da bayanan ku, wato ku yi rijista. Sai ku sanya lambar wayar ku a nan domin yin rijista. Nan ku sanya sunan ku, nan ku sanya lambar wayar ku, nan ku ƙirƙiri password ku sa. Bayan kun gama, sai ku danna login ko ku danna create account. Daga nan zai kawo ku inda za ku shigar da lambar wayar ku da kuma password ɗin da kuka sa. Sai ku sanya lambar wayar taku kamar yadda kuke gani. Sai ku sanya password ɗin naku kamar haka. Bayan kun sa, sai ku danna login. Daga nan application ɗin zai buɗe muku cikinsa kamar yadda kuke gani. To, wannan shine cikin tsarin application ɗin yadda yake. Ga yanayin tsarukan darussukan yadda suke, sannan kuma yadda za ku koye su cikin sauƙi a shi wannan application mai suna Blesson. Da haka, kamar yadda kuke gani, ga ɓangaren live video, ga lesson, ga homework, ga kuma plan. Sannan idan muka zo ɓangaren nan, ga ɓangaren karatun Alƙur'ani, inda za ku koyi karatun Alƙur'ani da sauran abubuwan da suka danganci Alƙur'ani. Sannan kuma ga ɓangaren da ku koyi Java, wato yaren Java, shi ma za ku iya koyan sa a nan, Java class kenan. Sannan haka akwai HTML, shi ma za ku iya koya. Sai kuma ɓangaren CSS, shi ma yare ne na kwamfuta wanda shi ma za ku koya cikin sauƙi kuma cikin harshen Hausa. Sannan akwai ɓangaren web development, wato ɓangaren gina manhajar ta website, samar da website, ku gina website har ku fara samun kuɗi da shi, shi ma za ku koya ne ta nan. Sannan akwai ɓangaren app development, wato ɓangaren gina ko ƙirƙirar application, shi ma za ku iya shiga nan domin ku shiga class na koyon wannan. Sannan akwai ɓangaren da ya danganci business, shine inda aka samu ƙwarewa da kuma inganta kasuwancinka. Idan shi kake so, za ka danna nan ne. Haka zalika akwai others, wato wasu daga cikin saura kenan, shi ma za ka iya shiga, wanda idan ka shiga kamar haka za ka ga ya buɗe. Idan ya buɗe, to a nan za ka iya ganin wasu darussukan da aka ɗora su, kamar misali nan kun ga logo design, inda aka yi creating logo. Nan ma gashi nan dai abubuwan da suka danganci design, graphic design, duk za ku iya koyan su. Misali idan kana so koyi wannan, to kai tsaye za ka danna play ne kamar haka. To, daga nan za ka ga bidiyo ya buɗe maka, za ka ga tun daga farko har ƙarshe domin ka koya, kuma za ka koya cikin sauƙi. Idan kuma ɓangaren da ya danganci Java kake so, so za ka danna nan ne. Bayan ka danna kansa, to ga yanayin yadda tsarin application ɗin yake. Kafin ka yi rijista a cikin wannan application, ko in ce kafin ka fara ɗaukan darasi a cikin wannan application, dole ka yi subscription na wata ɗaya wanda za ka biya ₦3,500 ne. Ga hanyoyin biyan nan: akwai pay with Opay, akwai pay with card, akwai First Bank. Sannan idan kana so ka tura, za ka.